Jihar Zamfara shawara ta musamman akan harkar ba da tallafin karatu, wato scholarship board, a Comrade Lukman Bisalla Majidadi. Comrade Bisalla Majidadi, muna ma barka da zuwa. A zai amfani wannan dama in yi maraba da isowar a 'yan tawagar uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Aisha Bello Muhammad Matawallen Maradun, jarumar Gusau. Daga cikin 'yan tawagarta akwai Hajiya Halima Ibrahim Dashi, wadda daraktar kuɗi ce a ofishin uwar gidan gwamnan jihar Zamfara. Hajiya Halima Ibrahim, muna maki barka da zuwa a wurin wannan taro. Har ila yau muna marabar isowar Hajiya Talatu Ahmad Gusau, babbar mataimakiya ta musamman ga matar gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Aisha Bello Muhammad Matawallen Maradun. Hajiya Talatu SSA, muna maki barka da zuwa a wajen rufe taro karo na 24. A kasancewar lokaci ya tafi, insha Allah zai amfani wannan dama in gayyato Malam Salisu Abdullahi Azarkawi, wanda shine kam darakta na wannan IBC, domin ya zo buɗe mana nan taro da addu'a. To. Muna tare da masana uwayenmu. Na yi Hausa, farfesa na Hausa ya mun gyara, kuma dole in faɗi a wannan wurin. Ya ce 'yar tawaga ko 'yar rakiya?
Rakiya.
To. Gyaran da yaman ya ce 'yan rakiya ake cewa, 'yan tawaga gayya musiba ne.
Ko ambaliya, to waɗanda ke da su a casualty member, su ai 'yan tawaga, amma wanda an karɓo 'yan rakiya ake ce. 'Yan tawaga in ruwa gari an ci gari yaƙi, ya dole tawaga ce.
Allah ya saka da alheri. So Allah ya sa akwai 'yan jarida na Zamfara da sauran su wurin ga domin wannan ilimi ne mai muhimmanci.
'Yan tawaga. 'Yan rakiya.
A masana kenan. A kafin gabatar da addu'ar buɗe wannan taro, zai amfani wannan dama in yi maraba da isowar uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Aisha Bello Muhammad Matawalle Maradun. Akramakallah, bismillah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى محمد وبارك على محمد وعلى محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, ka sada mu da ladar da kake ba wa'inda suka je jihadi a wannan taro. Ya Allah, karɓar mana abin da muka aikata na alkhairi, ka yafe kurakuran mu. Ya Allah, muna roƙonka yadda muka zo nan lafiya, Allah ka mai da kowa gidan shi lafiya. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Masha Allah, addu'ar buɗe wannan taro kenan muka saurara daga bakin Malam Salisu Abdullahi Azarkawi. Zan amfani wannan dama in gayyato Malama Maryam Mustapha ta karanto mu wasu daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma. Malama Maryam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قتل الإنسان ما أكفره، من أي شيء خلقه، من نطفة خلقه فقدره، ثم السبيل يسره، ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا، ثم شققنا الأرض شقا، فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا. متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة، ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة، أولئك هم الكفرة الفجرة.
Takbir. Masha Allah. The next item on the agenda is Islamic Pledge and Anthem by the MSS student. Okay. So skip. Okay. Assalamu alaikum. Yanzu sai LOC opening remarks. Za mu kalli chairman na LOC, Malam Kabir Muhammad Kabir, for his opening remark.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. القائل في كتابه العزيز: من يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. المنزل عليه من الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Babu shakka a irin wannan kujera mai nauyi da aka dora mani, zama na chairman na Local Organizing Committee na wannan IBC na bana 2001, shekara 1443 hijiriya, wanda yake wato idan aka ce kai ne LOC chairman, ana nihin bayan shi amir na ƙungiya baki ɗaya. To wa idan aka samu matsala za a fara kallon LOC chairman da mutanen shi, kada ce 'yan tawaga ko 'yan rakiyar shi, ya zama su ne na farko wanda za a ganin malaifi kafin a gane laifin amir da sauran wato executive nashi. To don haka idan ya zama Wannan aiki haka yake. To kun ga kenan babban aiki ne. To alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala da ya taimake mu, IBC ya zama in reality, gashi ana kallo, kuma alhamdulillah har ana ban kwana za a watsi. Wato kuma na ji daɗin da ya zama matar gauna, wato a wakilce tana anan wurin, wanda yake alhamdulillah har muna ta neman agaji da neman gudunmawa da neman taimako, domin wata dabara da muka saba yi shine idan ana feeding 'yan makaranta, idan ana makaranta ana feeding 'yan makaranta, to sai mu shiga ƙarƙashin wannan kujerar ta feeding, sai mu je feeding agency, sai mu ce to ɗalibai ne za mu tara, za mu yi wani taro da aka zama IBC, to don haka feeding nasu a taimaka mana da wani abu da za mu feeding waɗannan mutane. To kuma wani lokaci su ɗauke mana nauyin gaba ɗaya na feeding, ko kuma su ba mu wasu 'yan buhuwan shinkafa da sauransu, to a je a ƙara. Ƙila sun ɗauke mana rabi, mu je mu samu rabi. To sai gashi bana makarantu suna rufe, ba magana cewa ina za mu samu abinci, kuma ba ka tara mutum 350 ka rasa abincin za ka ba su. To har ana sauran kwana 2 IBC nan ya faru ya zo, ina ce Amir an ko IBC bana na yiwa ba mu ko ba ko kwara shinkafa ko sauran kwana 2 a yi. Amma alhamdulillah, da yake muna da mutane waɗanda suke abin nan, wato jarumai kamar ita jarumar Gusau ɗin, ya zama wato sai muka je muka nuna kokon mu a wurinta. Muna da amiranmu wadda sauka a kwanakin baya, Hajiya Zainab Nuhu, wadda ta yi amira ta wannan ƙungiya, kuma yanzu tana tare da Her Excellency. Muka ba da kokon mu cewa to muna nima. To alhamdulillah, kusan in ce wannan taron baki ɗaya Her Excellency ta ɗauki nauyin shi, domin zunzurutun kuɗi sai aka ba takardar da approval nata, da ganin takardar ta gaba ɗaya bai minti 10 ba ta ba da approval na naira zunzurutu har naira wato 700,000, naira 700,000. Kuma sai da cewa ga 700,000 da rubuta takardar da an san su awa ɗaya. Ko kai haka gaskiya kenan ko? To alhamdulillah, mu da ke neman 1.5 million da akan wannan taron baki ɗaya, sai gashi ta ba da kusan rabin ma abin da muke nema. To alhamdulillah, muna godiya ga Her Excellency da ta ɗauki na wannan IBC namu, kuma mun ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma na son a aika mar saƙon gaisuwa cewa gaskiya mu masa mun ji daɗi kuma gode. Sannan muna da wasu mutane irin su Farfesa Shinkafi da suka taimaka mana su ma, da irin su ainihin Aliyu Mai Kiwo Famsek, da kuma wato Barista Muntaka, da kuma wato abin da Iman ta jiha, wato Islamic Medical Association. Duka waɗannan sun ba mu gudunmawa ɗaya bayan ɗaya kamar yadda Her Excellency ta ba mu, amma Her Excellency ita ce daman kusan jarumar Gusau, kuma ta jarumci ga MSS, alhamdulillah. To bana IBC ya kasu gida biyu. Za mu ce an yi IBC da ba taɓa yi ba, wanda hankali ya rabu kala biyu. Bayan wannan IBC da muke yi, akwai kuma wani class da aka ɗora wanda aka ce ma da'awa classes, wanda mun ƙirƙiri aji guda biyu, su wannan 'yan da'awa ne kawai. Sai muka zaɓi shugabannin area councils da kuma unit, ya zama su ne za su cika wa'annan azuzuwan guda biyu. Alhamdulillah, wa'annan azuzuwa sun gudana yadda ake buƙata. Mun samu mutane, mun samu gayyata, mun samu ziyarar mutane guda uku daga Islamic Education Trust, wato Minna, Niger State, wani suka zo purposely don su ba da wannan aiki na da'awa. Daga cikinsu muna da Sheikh Malam Ibrahim Khalil, muna da Sheikh Hamdan, muna da kuma Malam Bashir wato Kebbi. Duka sun zo a wannan wuri domin wannan kawai haka da'awa. Alhamdulillah, shi Malam Bashir ya hito daga Kano, ya hito daga Kaduna, duk da ke asalin da Kebbi ne, amma Kaduna yake zaune. Kuma ko da ya zo da Kaduna, ya fito da Kaduna, ya fito daga Jalingo, sauka take nan da wuya Kaduna, awa shi 3 sai gashi ya biyo hanya ya Zamfara. Kun ga ba karamar tafiya ba. Sannan shi ma wato Malam Hamdan daga Abuja ya yi walan keluwa, ya zo Sokoto ya kwana, sai na wayewa kuma ya Zamfara. Shi kuma na Mina, daga Mina ya taso ya zo Yawuri, ya kwana Yawuri, kuma da safe ya iya zuwa Gusau. Kun ga sai dogon tafiya sun yi aiki kuma. To alhamdulillah, kuma su ne suka ba da wannan gudunmawa zuwa guda biyu. Sun zo da material, littafan da ya kamata a karantar na wannan da'awar, sun zo da su kuma sun karantar da waɗannan littafan a cikin aji. Kuma ina ganin wato wa'in suka yi wannan darasin za su baku wato abin da suka yi cewa ya fa'idantar da su ƙwarai da gaske akan harkar da'awa. Alhamdulillah. To don haka muna godiya ga duk wanda ya taimaka ga gudanar wannan IBC da wannan kuma da'awa classes da muka gabatar a wannan shekara.
Kuma ni musamman ni ciyaman da 'yan kwamiti nawa da muka jajirce muka yi wannan aiki duka, Allah subhanahu wataala ya saka mana alheri baki ɗaya, tare da kuma su 'yan, wato su 'yan rakiyar Amir da kuma shi Amir kanshi da duk sauran mutane suka sa suka taimaka ga wannan IBC na bana. Muna fatar Allah subhanahu wataala ya saka masu da aljanna firdausi, ya haɗa mu da su can baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya saka mana baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
At-takbir. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jawabin LOC chairman kenan na wannan taro, kuma tsohon shugaban ƙungiyar ɗalibai musulmi ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Alhafiz Malam Muhammad Kabir Muhammad Likita. A kai tsaye zan je ga abu na gaba, wanda zan yi amfani wannan dama in gayyato shugaban ƙungiyar ɗalibai musulmi ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Malam Ahmad A. Ahmad Inagi, domin ya gabatar da jawabinsa. Akan kallah, bismillah.
Bismillah, walhamdulillah, wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Assalamu Excellency, matan gwamnan jihar Zamfara, tutors namu, particularly daga IET Minna, da kuma other tutors namu da ke nan zaune, brothers and sisters, na sake jaddada sallama na, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tsakani da Allah babu lokaci. This is muka sani mun sa taken wannan IBC na bana a matsayin insecurity and educational challenges. Sarkin Zamfara Anka, thank you very much. Shine grand patron namu, na ce Sarkin Anka, don Allah a mun haƙuri, wallahi kuskure ne. Yes, Sarkin Zamfara Anka, kuma ciyaman na sarakuna ga baki ɗaya na jihar Zamfara. So kamar yadda nake magana, theme na wannan IBC na bana shine insecurity and educational challenges in Zamfara State, the threats, opportunities and the way forward. Ba zan fassara ba don kada a professor ya ce na yi ganganci, so zan bar shi a haka, don gaskiya na san ma na riga na yi ganganci, don da na tambaya threat zan fassara shi sai na ce barazana. To don Allah kuma haƙuri in bar ta haka. Kamar yadda kowa ya sani, jihar Zamfara, jama'a mu dai ci gaba da roƙon Allah ga jiharmu da kuma Najeriya ga baki ɗaya. Wannan matsalan da muke ciki, Allah ya kauda mana shi. Ba tare da sai na yi dogon jawabi ba, wannan dalilin shi yasa muka ɗauko wani topic so that mu zo mu haɗa kawunan mu. Mun san already muna cikin matsala, but mu sake duba wayannan abubuwan domin kada baya ya ruɗe mu, illa mu shirya ma challenges ɗin da ke gaban mu. Ba tare da na tsawaita magana ba, a matsayinmu na ɗalibai, kusan mun shekara 2 yanzu zuwa 3 in ban kuskure ba, karatunmu kusan haka yake yi, rabi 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 rabi, wasu ma completely tun da abubuwan suka fara aka kulle makarantun gabaki ɗaya. Ina ganin wannan ƙalubale ne babba a gare mu, wanda muke fatan, muke roƙon Allah, Allah ya dawo mana da aminci kamar yadda muka santa baya. Jama'a, wannan IBC ita ta 24 kamar yadda dukkanmu muka gani, illa program ne wanda kowace shekara ake gabatarwa domin mu zo mu cika aims and objectives, da buri da kuduri na MSS na kakanninmu wanda suka kafa wannan ƙungiyar da kyakkyawan niyya da ikhlasi. Shi yasa yau mu ma muke nan, kuma alhamdulillah, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai musu lada na ayyukan alherin ga da muke yi zuwa ga kabarinsu. Allah ya sa mu ma wanda za su maye mana su mana kyakkyawan addu'a kamar yadda mu muka ma magabatanmu. Kamar yadda na ce, kira kawai za mu yi a taƙaice domin mu ci gaba da abubuwa. Matsalolin da muke fuskanta na education ko rufe makarantu a bayyane suke, babu mai bukatan bayani. Amma muna kira ga gwamnati da farko, mun jinjina mata tsakani da Allah, particularly Zamfara. Idan kuna iya tunawa, ko da issue suka taso, gwamnati ta yi ƙoƙarin a buɗe wasu makarantu a ci gaba da karatu. Da aka zo aka fara striking, aka ƙara wata striking, Nan ne gwamna ya ce to, da mu zo a yi ta kai mutanenmu a baro, gara a yi suspending, a rufe makarantu ga baki daya, wanda at the same time aka rufe kasuwanni. At the same time, in muna iya tunawa, sai da muka zama wajen kwana 60 da wani abu babu wanda ke iya kiran dan uwan shi, ko da yana kusa da kai baka san yana kusa da kai ba. Dan me? An ɗauke network completely Zamfara. Alhamdulillahi, dole mu yaba mu gwamnatin jihar mu ga wayannan faɗi tashi da yake yi tun daga first stage na negotiating da wayannan 'yan ta'adda, wanda daman shi an musulunci ka sulhunta da mutane, sai lokacin da in suka ki, sai ka yi amfani da ƙarfin mulki ka durkushe su. Mu ci gaba da addu'a, Allah ya durkusan mana da su. In masu shiryuwa ne, Allah ya shirye su. Confirm, bayan wayannan abubuwan sun tafi, alhamdulillah, an bude network, an bude kasuwanninmu, kuma alhamdulillah abubuwa sun fara kyautatatuwa. Abinda muke kira ga gwamnati, akwai koke da kira daga mutane daban-daban, daga iyayenmu sarakuna, daga malamanmu, daga ɗaliban da iyayenmu, duk akwai kira gwamnati ta sake dubawa. Ya kamata gwamnati ta bude makarantu a haka, ko da ba duka ba. Ba mu ce maka gwamnati ta bude makarantu ga baki ɗaya, amma babban kirarin mu shine asara muke ta yi mu ɗalibai, muna ta asara, muna ta asara. Idan muka duba ko wa'ancan yaƙoƙin da aka yi ta yi da Yahudawa da Larabawa, malamai suka ce wanda za ka san hatta Yahudawa sun ɗauki ilimi da muhimmanci, duk bala'in da aka yi ta yi ba su kulle makarantunsu ba. Duk bala'in da aka yi ta yi na Gulf menene, duk ba su kulle makarantunsu ba. Amma makarantunmu na ƙasashen Musulmai Larabawan duka gabaki ɗaya kulle su aka yi. Me wannan ke nuna mana? Su kagan suna maganin abinsu don sun san illan rashin karatu. Saboda haka muna sake jaddada mu gwamnati ta duba, bai yiwuwa duk a rasa. Da a ce a rasa ga baki ɗaya, gara a ce wasu na samu. Don mun yadda cewa ba mu kiran kanmu zuwa ga halaka. Mun san ga wasu makarantun an bude, mun kira kanmu ne zuwa ga halaka, amma akwai strategic makarantun da mun san in an bude su, da yadda Allah da addu'a da kuma abubuwan da matakan da gwamnati za ta ɗauka, da yadda Allah, Allah zai kare mu kuma ya taimake mu ga baki ɗaya. Abu na biyu, bayan kira ga gwamnati, muna kira ga shugabannin makarantu da kuma iyaye da kuma even non-governmental organizations wayanda ke taimakawa. Idan Allah ya nufa, kamar yadda muke harsashe da kira, gwamnati ya bude makarantu maybe in January, da yardan Allah, karatun da ɗaliban nan za su yi a wannan lokaci, tsakani da Allah kowa ya san bai isa. Domin na ganin tun da aka yi Najeriya, I'm sorry to say, Professor, tun da aka yi Najeriya ba a taɓa samun set na SS3, ba a taɓa samun set by history wanda suka yi asara kamar the present SS3 namu ba. Babu, babu. Kuma in particular, ba a taɓa wata SS3 a history na Najeriya particular kamar Zamfara ba. Saboda magana gada nike, kusan kusan duka jihohi makarantun su bude suke, suna karatu. Mu ɗaya ne muke rike. So kagan kenan the present SS3 namu, karatun da suka yi bai kai one third, kai bai kai, wani ma ke ce mu in ce 150, bai kai 150 na karatun da ya kamata su yi a SS class ba. Kuma either we like it or not, dole su rubuta SSC kamar yadda wanda za su rubuta, kuma jarabawa guda za su rubuta da wanda ma ba a taba kulle mai makaranta ko so guda ba. So kun gan kenan dole it should be a collective effort. Makarantunmu, shugabannin makarantunmu su sake dubawa bacin normal classes. Don Allah muna neman kowa ya sake organizing extra classes, a organizing extra classes, amma masu hali da non-governmental organizations su yi kokari su yi supporting, saboda akwai kungiyoyi da muka sani wanda ke iya bada gudunmuwa amma kuma ba su da hali, so da a taimaka don abun ya ci gaba. Da wannan ne muke ba duka umara namu na area councils, kamar yadda SWC meeting ta tabbatar jiya, cewa da sun koma su fara shirye-shirye na organizing na refresher course with immediate effect, saboda jarabawa yanzu an riga an fara registration for WAEC and NECO, an riga an fara. So kun gan kenan they have just maybe 2 or 3 months su fara rubuta exams. So don Allah, wannan shine abin da muke nema ga mutane da iyaye da kuma al'umma ga baki ɗaya, su ba da haɗin kai domin mu samu wannan cimma burin da aka sa gaba. Ba tare da na cika ku ba, Allah maɗaukakin sarki ya.
Ya ƙarfafa ma gwamnatocinmu da shugabanninmu gabaki ɗaya. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar nan da kuma sauran ƙasashen musulmai. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma
A takbir! Jawabin shugaban ƙungiyar ɗalibai musulmi ta ƙasa reshen jihar Zamfara kenan, Malam Ahmad A. Ahmad Inagi, wanda a cikin jawabansa akwai saƙonni da dama da wannan jawabi yake ɗauke da shi. A lokacin da yake jawabi, na lura isowar shugaban wannan taro, Farfesa Abdullahi Muhammad Wali Shinkafi, tsohon sakataren gwamnatin jihar Zamfara, wanda tsohon shugaban ƙungiyar ɗalibai musulmi ta ƙasar reshen jihar Zamfara na farko, Injiniya Sanusi Muhammad Kwatarkwashi, yake wakilta. Nan kai muna ma barka da zuwa a wajen wannan taro. A takbir! A takbir! A zai amfani wannan dama in miƙa abin magana ga shugaban wannan zama, Farfesa Abdullahi Muhammad Wali Shinkafi, wanda Injiniya Sanusi Usman Kwatarkwashi yake wakilta, domin gabatar da jawabinsa tare da kuma gabatar da babban baƙonmu na musamman wanda zai gabatar da jawabi a wajen wannan taro. Aka bakar, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وسلم. Baƙonmu na musamman kuma mai jawabi wannan rana, Emir na Zamfara, wanda ya kasance shi ma an wakilta a wannan wuri, Amir na Muslim Society of Nigeria, Zamfara State, mataimakin Amir na Muslim Student Society na Zamfara, LOC chairman, sauran jama'a duk waɗanda a bisa taimako, yi ma haƙuri, ba sai an ambaci sunaye ba. Jaruma, matar jarumi, Hajiya Her Excellency Aisha da ko Dr. Muhammad Bello Matawalle, ita ba cewa zan yi awa wa barakatu. Bayan godiya ta musamman ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, ina amfani da wannan dama in gabatar da uzurin wanda aka gayyata, Professor Abdullahi Muhammad Shinkafi, wanda dalilai kamar su yadda suka zamanto theme na wannan taro da suka hana shi zuwa. Yana Abuja, kuma kowa ya san irin yanayin da ake ciki. Ya yi niyyar zuwa, har ya zo Sokoto, ya shigo jirgi ya zo Sokoto, kuma lalura ta kama komawa. Sa'annan ya yi ƙoƙarin ya yi booking jirgi ya zo wannan taron na IBC, don ya san taron su ne. An riga an yi booking jirgi har sabuwar shekara ko kuma har baɗi. Saboda haka babu chance. Saboda haka ina ganin kuma za a iya amfani da wannan dama. Kun san kuma kamo hanya daga Abuja zuwa Zamfara ta mota, kowa ya san abin da ake ciki. Saboda haka yake cewa don Allah kai mashi haƙuri, ba zai samu halin zuwa ba, kuma in zo in wakilce shi. Na ce ba ni iya wakiltar professor, amma ina diba jadawali sai na ga kuma professor zai magana, na ce na huta. Saboda haka uzurin shi kenan wanda ya sa ba zai samu halin zuwa ba. Ina ganin na aiko sako ga, bari in faɗi don bai kamata a ce wanda zai yi chairing ya zo wurin nan latti ba, amma I felt guilty.
Shi yasa sai na faɗi. Ina a shafa? To ya tsere. Na bugo mashi nake cewa ga yanayi ya kama kuma ba ni da hali, da Allah ka faɗa wa Allah don kada a ce a jira ni. Yanzu nake cewa hala ba da ya buga mana ce hala ba aika masa sako ba. Ya ce ba haɗa ba, ya ce ba ni da zama. Dole na taso na wuce, saboda haka ni ma ina neman wannan uzurin. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, wannan taro ɗin da ya kasance mun kawo mu ce ƙarshen shi da tattaunawa wanda ya kasance masu amfani kuma waɗanda a daidai da lokaci, kuma an zaɓo gwarzo wanda ya kasance ya san yanayin kuma zai iya ba da bayanin abin da ake ciki don a fahimta. Na san an tattauna ƙwarai da gaske, ko jiya da daddare har zuwa ƙarfe 10 har zuwa 11 don magana ce ake, ko shekaran jiya magana ce ake irin yanayin insecurity musamman a jihar Zamfara. Saboda haka muna fatar Allah Subhanahu wata'ala ya yaye mana wannan fitina da muke ciki. Muna cikin wata irin fitina wadda, Professor, mun kai kusan shekara 10 ko 11 muna cikin wannan fitina, kuma mun rasa yadda za mu yi. Muna addu'a, muna addu'a, muna addu'a, kuma muna kyau tsammanin Allah ya anshi addu'a mu lokacin wannan ne ya kau, an bai kau ba, kuma in Allah ya so zai kau. Ba gajiya ake da addu'a ba. Shekaran jiya muna tare Kaduna, wani na haɗin cewa kai, Allah ya gaji da addu'a ku. Na ce Allah bai gajiya da addu'a mu. Ko da na diba dai sai na ga ba mu bane, don mu ba mu cewa Allah ya gaji da addu'a mu. Saboda haka mu ci gaba da addu'a. Amir ya faɗi wata magana, ɗaya daga cikin matsalolin da ya kasance muna ciki waɗanda dole ne mu dage mu ci gaba da addu'a kuma a samu masu mafita. Tsakani da Allah, yanayin da ake ciki, ɗalibanmu, ina so in ƙara ƙarfafawa don kowa ya ji. Ɗalibanmu, ba mu taɓa samun ɗalibai ba waɗanda ba su da karatu kamar waɗannan. Professor, za ka yi magana, yana da kyau ka sani. An shiga yanayin strike na coronavirus, aka rufe makarantun ne. Bayan an rufe makarantun ne, wannan ba Zamfara ba kawai, kusan ko'ina kun san yanayin da ake ciki, amma wasu wurare duk da haka nan sun yi karatu, mu dai mun rufe. Professor, 'yan SS1 da aka dawo ba su yi karatu ba, su ne aka tura suka shiga SS2, saboda haka sun rasa karatun SS1. Yanzu sha'anin insecurity ɗin nan da ya taso, aka sake rufe makaranta, su ne fa za a sake tura SS3, kuma su ne za a yi ma rijista WAEC and NECO. Ba karatun SS1, ba karatun SS2, ba karatun SS3, kuma su za su zauna ma WAEC da NECO. Kai ne ka san ko an ce ɗalibanmu sun ci jarabawa, ba su ci ta ba. Iyaka ne a gwada masu ko a yi shiri a gwada masu ko su ci ba. University koro mana su zakwai don ba ku la'akari da cewa Zamfara kai wacce kuma ba musu a koro su. Kuma in yahe masu ko kai suka ce a'a, an yi considering ɗin jihar Zamfara su wuce, let my people go. In suka dawo mu fitina za su zama muna, don babu karatu. Don duk wanda bai yi physics ba, bai yi chemistry ba da sauransu, biology, SS1, SS2, SS3, ya je makaranta ya ce yanzu za a yi karatu, kusan dai bai iya karatun nan. Saboda haka muna cikin wannan yanayi din. Sa'annan kuma ba mun tsere ba, fatan muke yi kamar yadda Amir yake ya yi fata, kuma ba mun rena ba, amma dai muna kallon cewa a diba da gaggawa a ceci al'ummar nan, don ba yadda za a iya samun al'umma, kammalallen al'umma babu karatu. Babu karatu al'umma ba ta yi. Sai mun samu malaman da ba su iya karantarwa, kowa ya sani.
Sai mun samu likitocin da sai dai in sun yi ƙoƙari su je su yi browsing, su ɓoye, su shige cikin ɗaki su yi browsing, kan kake ciwo, cikin kake ciwo, su yi browsing su zo su faɗa maka. A ɗauko maganin da bai daidai da jininka ba a baka. A rasa ka, hankalinka ya hita, wataƙila ma ka zama fitina ko rashin lahiyar ta yi yawa, a sai da gida, a sai da gona, a sai da mota, dukkan ka saboda wa? Saboda likita ya baka maganin da ba daidai ba. Shi ko bai yi karatun ba, kuma bai ce maka bai yi karatun ba. Saboda haka al'ummar mu jihar Zamfara muna jin tsoron wargajewarta da mutuwarta. Muna fatan Allah subhanahu wataala ka ba mu mafita. Ba tare da tsawaitawa ba, na ce Professor Bunza, wanda aka riga aka sani ne, ya yi zama nan Zamfara, waɗanda suka yi zama Sokoto sun san shi, waɗanda suka zauna nan ne tare da shi Zamfara ya yi shekara, ina jin 5 nan ko? Ya yi shekara 5 a nan FUG. An sha gayyato shi wurare daban-daban, ana jin maganganun shi. Kuna ta kallon shi ga talabijin yana fashin baki, musamman ga kalma. Saboda haka ina jin shi yasa Amir ya ce bai fassara wanga turanci dan yana nan. To ai ko Hausar da kai sai ya fassara maka ita. Saboda haka, Professor, ga ɗalibanmu waɗanda ya kasance muna cikin yanayin da ka ji mun ambata, kuma muna cikin yanayi na insecurity har yanzu ba a yi ta ba. Muna neman mafita. Allah ta'ala ya ba mu mafita, kuma muna neman bayanin kai yadda za mu yi mu samu wannan mafita ɗin. Ƙara godiya ga jaruma kamar yadda na ji ambata, ko isar da gaisuwa gare ta, ko da yake ina kyau tsammanin suna ji, don suna ji kun san ko ba suna ko. Saboda haka Allah ya saka da alkhairi. MSS kuma kar ku samu rauni, ba a taɓa shekarar da ba a yi IBC ba. Ba wai sai an aje kuɗin ba, ba a taɓa ba, ko babu kuɗin kuma sai an yi insha Allah. Sai Allah ya tayar da wanda zai yi shi, zai kawo wanda zai bada kuɗin da za a yi. Muna godiya, Allah ta'ala ya sa a ƙare lafiya, kuma Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Muna ƙara addu'a ga 'yan uwanmu da a Taraba, ana can ana National IBC, su ma Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da su kuma ya mai kai da su gidajensu lafiya. Muna godiya ga za Minna, 'yan IET na 'yan da'awa suka daure suka fito wurin wannan da'awa ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ta'ala ya mai da su gidajensu lafiya. Professor, ga ka ga ɗalibanka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. Iyayenmu da abokan aikinmu da kuma malamanmu, an riga kusan duk abin da ake son a faɗa na kamar an faɗa, kuma kamin yanzu abokin aiki na ya bani shawara cewa in jawabin abin da a ciki ba karanta zani ba. Ina zuwa ya kire da ce ai jawabi zai zani saboda lokaci ya ƙure. Na daidai ina godiya ƙwarai gare mutum ne mai kima kuma mai himma. Ya kama kira na tun jiya har na taso, amma da shigo so ina ganin wayarsa na neman shawara, ban shawara ce in yi wani shawara in taho. Allah ya saka mai da alkhairi. Da zuwa na ga an sa wani ƙane na zai yi jawabi, sai aka sa kuma wani abu da matsi nasa. Har Allah ya kai wannan matsi na Allah mashi na ni bai fasa da wannan aikin. Allah ya saka masa alheri. To ƴan uwa, na yi godiya ƙwarai kuma zan takaita jawabi na domin an ce takaita ƙwarai domin ni ma kai nawa zan koma. Shugabanmu, Allah ya saka da alkhairi, ya yi jawabi, ya faɗi masu ƴan uwa daga Minna suka taso suka zo har nan saboda dai wannan gagarumin buki. Ya ce ɗayan ma ya taso daga Minna ya zo Kaduna ko? Sokoto daga Yawuri sai Yuna. Kaga wannan ƙoƙarin hikima ne ƙwarai mai shugaba namu ya yi amfani da kalma ta burge ni. Ya ce ya walan keluwa. Gaskiya kalmar walan keluwa da Hausa walawala ta kani. Dama ya an ce walan keluwa walawala ake nufi. Eh, lalle walawala ake nufi. To, zan ci gaba. A wurin gabatar da abokina aka ce kuma tsohon sakataren gwamnati. Mu ga ɗaliban al'ada abin nauyi gare ba a cewa tsoho. Kama a ce ga tsohon gwamna kaza, ga tsohon shugaban kaza.
Abin na nauyi ga al'ada, kuma shi harshe na zuwa da al'urf, da al'ada harshe ke tafiya al'urf. Don haka da ka ce tsoho, da aka ce ɗaya daga cikin shugabannin ƙasar Najeriya ko ɗaya daga cikin sakatarorin gwamnati, don tsoho kenan an manta da shi, it's gone, ya da kenan ko. Amma ɗaya daga cikin kai ka zo can ka bi na ko na uku na huɗu, amma za a ce ɗaya daga cikin sakatarorin gwamnatin jihar Zamfara. In wanda ke cikin na ce to ga sakataren gwamnatin jihar Zamfara da ma duka ba ku na ce ɗaya ba, aka ce sakatare, to shi ne mai ci yanzu. An taɗin ni kuwa. To jama'a, tun gabanin tahowan ilimin boko a ƙasar Zamfara, akwai ilimin addinin Musulunci. Wannan ilimin da aka samu na Musulunci ya shimfiɗu bisa ga tafarkin magabata. Kuma muna jin tun lokacin da Musulunci yake farko farkonsa a cikin Saudiya, kama shi, ko kuma a ce gab ga lokacin Sayyidina Abubakar, shekar ta farko Musulunci ya shigo ƙasar nan. Amma ga bayan malama tsantsani ƙwarai suna cewa tun yana raye sallallahu alaihi wasallam Musulunci ya zo nan, sai dai ba kamar da muke zato ba. Ya biyo ta Gad, ta Tuwa, ya zo cikin Algiers da sauransu. Kuma idan mutum je Egypt, ya je masallaci na farko da aka yi na Amr al-As, wanda ya da kansa na kai ziyara a matsayin kallon tarihi. Akwai hanya da za a gwada ma raƙuma ke bi ɗari ɗari, ake ɗaukar raƙuma ɗari ɗari. Cikin raƙuma na ɗari guda 10 ruwa suke kaya har gobe a Egypt. Kuma in sun taso gaba ɗaya, babban garin da suka cikinsa shine Sabon Birnin Gobe. Wannan har daga nan in kama in kota biyar da sun Sabon Birnin Gobe. Wani malamin suna cewa ai lokacin Fir'auna yana kawo, yana aiko tawagar farauta har ƙasa, ai shekara 2 ana yi. Kaga batun Musulunci ya zo nan sabo labari ne ya dina. Haka malamai na cewa in aka dubi tarihin wani gari mai suna Ɗan Marki, ana jin, na rubuta, ana jin tabi'ai sun ziyarci wurin, ba sahabbai ba. Ɗan Marki, tabi'ai sun ziyarci wurin. In aka kuma tarihin 'Yan Doton, 'Yan Doton ana jin tabi'ai sun halarci wurin, saboda ana jin akwai kabarin jikan Sayyidina Ali wuri. Shi yasa har gobe Nasir Kabara, har Allah ya rasuwansa, shekara duk sai ya zo 'Yan Doto. Nasir Kabara shekara duk sai ya baro Kano da wajen mutum ɗaru a zo 'Yan Doto ya tsaya nan, domin shi ɗan Sayyidina Ali. In mun duba ko Philip K. Hitti wanda ya rubuta a History of Arabs, sannan kuma Ibn Hisham ya kawo tarihi sosai da ke shi malam Musulunci, ya aure mata 99. Har sai da Sayyidina Ali yake hawan huɗu ba ya ce ya haramta wa kowa shi ba wani mace. Su ku a lokacin su suna ba mace don a ce ka samu jini da jinin Annabi. An fahimci wannan? Ai shi yasa yan sarauniyar Ingila ta ce ita jikan mazoci. A ko baka ji wannan tarihin ba? An ka kuma buga alƙalin karatu, babu makawa jikan su daga cikin su take. Saboda kakarta Queen, ko ta mutu a gidan ta mutu Ingila, akwai kafin da sallah, akwai kafin gaskiya na sallah, akwai kafin sosai. Kuma ya ce sarauniyar farko ta Ingila ta fara kawo dogon hijabi, dogon skirt. Ga skirt ne amma ga shi har ƙasa. Kun gane abin da aka ko? Ga skirt ne amma har ƙasa. Idan suna mai sashi har ƙasa. In ba ta kenan akwai alamun kun san ba shi na cewa dan gafiya ko bai sata ba shi na dogon aro. Da waya Musulunci ya ratsi mutum ba a ga Musulunci a daga shi ba. In ba ku manta mu ci gaba. Akwai Abega Hausa, a mutanen farko da aka ɗauka a Niger State aka kai su Turai shekaru 200 suka wuce. An ɗauka yana yaro, ina da hoton sa ɗan yaro ɗan shiga ɗaura 9. An ɗauki yayansa shi na ɗan shekara 17, amma yan bai dawo na kwada ba sai na ɗan shekara 86. Yana jin kiran sallah ya ce ga adin na baro kuma na koma cikinsa. Don haka aka ba shi limamin Lakwaja, sai da shekara 5 na limanci ya mutu, bayan shekara 75 na kiristanci. Sai ka Musulunci a dogon tarihi a wannan ƙasa tamu. Sai in ce su malam ƙarƙashin bani take mai suna "Insecurity and Educational Challenges in Zamfara, Threats, Opportunities and Way Out". Ni kuma sai na ga ya kamata in fassara shi da cewa tashin tashina da ƙalubalen ilimi a jihar Zamfara tsakanin fargaba, ɗammaha da jajircewa. Don muna cikin fargaba yanzu, muna ɗammaha Allah ya kawo abin, Don haka za mu jajirce har lokacin da Allah ya kawo an bar ɗin su kai karatu. Ina son taro su kula, waɗansu suka tsara wannan matashiya gogaggun 'yan boko ne, sun san abin da suke nufi, domin sun san cewa ya za a yi ilimi in akwai annoba a ƙasa, ko akwai tsananin fari, ko akwai yaƙe-yaƙe, ko akwai bala'o'in ambaliya, ko yawaitar miyagun dabbobi, ko kuma rikice-rikicen siyasa na ƙasa, ko kuma rikice-rikicen addini da ƙabilanci. Duk in akwai su, babu zaman lafiya. Sun ce ya kamata ku duba fitinar da ta taso a Iraki, kusan shekara 10 ana gwagwata gaba ɗaya babu kwanciyar hankalin ilimi. Na yadda ba a rufe makarantu ba, an babu kwanciyar hankalin ilimi. Libya ta shekara 10 cikin wannan matsalolin, babu kwanciyar hankali, ilimi bai kai ko ina. Ku tuna ƙasashe da yawa irin na Afghanistan ta shiga wannan matsalar. In ba ku manta ba, da Niger, da Benin, da Cote d'Ivoire, da Togo, talauci ya musu kaka gida, ya zama kamar bala'i, ilimi ya mutu a ƙasashen nasu. Don haka duk inda ke da masiba ta talauci ce, ta annoba ce, karatu ba shi yiwa. Shi yasa ma ƙa'idar karatu zaure ma iyayenmu, idan akwai annoba wani gari ba a zuwa yawon bundi, an rufe karatu wannan shekarar. In akwai yaƙi ba a zuwa ko ina, zama za a gida a yi karatu. To sai na ce to za mu ɗauki wannan mu danganta da halin da muke ciki. Na ƙi in ce ku, in ce mu, domin duk inda musulmi yake ɗan Zamfara ne. In ci gaba ko? Saboda wannan ƙasar duk komi za mu ci, komi za ka yi cewa ne. Wannan ƙasar ta fara kuwan cewa a dawo ga shari'ar manzon Allah alaihi wasallam. Ba haka ba ne? Komi na kasansu, komi dabircewar su dai, sun yi abin da bai kamata annabi da hannu hagu ba. Don haka duk inda musulmi yake a tunani na ɗan Zamfara ne. Kuma ina fatan da Allah Zamfara kar ku bari wannan wutar ta mutu ga hannunku. Ku yi tsaye a tabbata akwai bibin shari'a har insha Allah ila ma la nihaya. Jihar Zamfara an yi ta a shekara ta 1996. Ta samu gwamnoni guda biyar. In an duba yanzu ta yi kusan shekara 25. Ɗan da aka haifa a lokacin Zamfara yanzu ya kamata a ce yanzu ya kai ga digiri ta shi samu abin da ya ci. In haka ne kuwa, to Zamfara na da wani babban ƙalubale, shine inganta ilimin ƙasarta. Ta tashi a ƙasa mai suna addinin Musulunci, ta kawo shari'ar Musulunci, an tabbatar da ita. To abin da shari'a ke nema babba shine ilimi. Yan uwa, na ce a gaban takarda don Malam Lausa ya hana karanta. Na ce ba komai. A gaban takarda shine in kun tuna da manyan garuruwa na Zamfara, ga ubanmu Sarkin Zamfara Anka. Wannan cewa Sarkin Anka sai da ya nemi afuwa, saboda dama Anka ita Anka sani shine tsohon gari, ta kuma ɗan girmi Kwatarkwashi da suna ko baba, don Kwatarkwashi yanzu shekarar ta 634. Yau shekarar 634 ko sati biyu ko uku a yau. A yau 634 wani abu. Ita kuma Anka ta ɗan kai da wuya in ba ta kai da bakwai ba. Ai shi yasa muke da tsohon karin magana, gumi ta kamu da Anka. Saboda Anka akwai fitattun mayaƙa sunan su Wusake. Shi yasa ko buwa kai sai a ce ma Wusake na Anka. A gani ko ba. Shi yasa ko mutum iya buwa sai a ce ma Wusake na Anka. To, mu komo a boko. Garuruwan da ke da wani tarihi na Musulunci, za ka iske Musulunci na shekara 100 cikin gari guda wani bai san da shi ba. An gane ko? Ai lokacin sayyidina, a lokacin Sarkin Kano Ali ya ɗan Tsamiya, da Musulunci ya zo, Wangara 100 suka Musulunci. Da yawa daga cikin mu ɗaliban al'ada muna cewa ban mai da ba. Tun gabanin tahowar Wangarawa akwai Musulunci Kano sama ga shekara 100. Don sunan sarkin Ali ya ɗan Tsamiya, ina ka samu Aliyu? Sunan Larabawa ne, kuma Musulunci ka sunan Aliyu nan. Don haka in dai sunansa Aliyu ya ɗan Tsamiya, to tun gaba mahaifin da a shi musulmi ne. Amince ni? Ai an duba cikin tarihin daular Sokoto, An yaƙi da Bakura nan ko akwai Abdulsalam Gimbano da Bakura, Muhammad Bello ya rubuta ta akan rikicinsu, ya halitta take Sardul Kalami fi ma jara baini wa baina Abdulsalam. Sai ce wata madaidaicin zance ga abin da ya gudana tsakanin da Abdulsalam. Sai ce Abdulsalam asalin sunansa Mika'ilu, ba Abdulsalam ake kiran shi ba, Mika'ilu. Ya ce mai wanga suna Mika'ilu kuwa, in Allah ya so, yana da tarihin littattafan da an ka sauko gabanin musulunci, don asali ba are ne, Arawa kuma su ɗaya ne ƙabila suka yi addinin Bani Isra'ila nan wani ƙasar tun musulunci bai zo ba. In kun je ƙauyen Banza wajen Gumunde, za ka iske na ciwo gaba ɗaya, amma ba Kirista ne shi na, amma komai babu da aka yi, amma bai turanci. Don haka da musulunci ya daɗe a Zamfara, ya yi kanta sosai, malamai da sun buwaya, jihadi aka kai musu takarda su miƙa wuya, suka ce idan kalmar la ilaha illallah ba ce musulunci ba, haɗa musu wani. Abdullahi Gwandu ce a kuna hau na musulunci da al'adu, dole kuma yaƙe ku. Suka ce a dai mana wa'azi. Shi mukhalladi mai haɗuna ba a yaƙinsa, don an kashe shi an kashe musulmi. Kuma gaskiya wannan fitawa haka take. Mu yi hankuri, don an ce kayi kuri bai hana ka shiga aljanna, don da kurakurai Allah kallo kowa bai shiga aljanna. Amma mu yi tsaye tsayin taɓarya, mu ce kakanni mu ba su da hitsa, to sun koma Allah, Allah shi yafe musu. Amma in mun dan tattace mu ce to na Allah ya gafarta musu, nan kuma mai kabara su aikin ƙwarai. To yan dotawa tsaye sun kai, su kan ba su barin abin da sun ka karɓa, kuma ba su barin musulunci, a dole su rara musu. Allah sa an gane abin gani. Wato kan mu yi wa'azin zamani, ka ɗauko abinci ka je gaban mutum, ka ɗauko kurki ka ce mai ci, da Allah ka san ci abinci, wai tuwo ne ka son ka cika ɗaya kurki ka, to ko ya ci dai mutu a zashi, in ko bai ci mutu a zashi, ana gane ko. To shi yasa shari'a ke cewa udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana wa jadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka ya'lamu man dalla an sabili wa huwa ya'lamu muhtadin. In kai wa'azi an kai yayi tsauri ba a gane ba, ka bar ma Allah al'amari, ka saurara. Da boko ya zo Zamfara, muna da makarantun boko na primary 1599. Muna da makarantun secondary school 187. Muna da jami'a guda biyu, muna da makarantar ilimin gona guda, muna da kiwon lafiya guda biyu, muna da share fagen shiga jami'a ɗaya, muna da makarantar tarayya ɗaya, sannan muna da makarantar horar da malama ɗaya, COE kenan. In kun duba, muna da makarantun ilimi a Zamfara 1796. Na kawo nan da gangan, yanzu a tsaye da karatun wannan gaba ɗaya cikin shekara guda bala'i ne gare mu. Kenan Zamfara tana da yawan makarantun da in Allah ya sami yawan mutanen Zamfara gaba ɗaya za su amfana da karatu. Na duba daga cikin abin da muka yi bincike, makarantun primary school suna da malamai 900, 9311. Malamai maza su a 1,000, su a 7,522. Mata su a 1,782. Ashe nan muna buƙatar ilimin mata sosai, don maza su yi kusan ninka su. Don haka dole a tashi tsaye, ko da cikin gidaje ne, a buɗa mata makarantu, ko da hukuma ba ta fara buɗe makarantar gwamnati ba. Domin idan aka bari ilimin mata lalace, ilimin mai lalace. Mace na ilmantar mutum 1000 ko miliyan, namiji mutum guda yake ilmantarwa. Jama'a, ku duba wa duk tafsirin ganin Ibn Kathir, mahaifiyarta kuwa mai tafsiri. Saboda kamar yi tsaye mu tabbata in an inganta ilimin mata. In mun duba jimilla gaba ɗaya, muna da malamai ma'aikatan primary school, secondary school gaba ɗaya 11,791. In kun dubi yawan wanda mutanen, yawan mutanen Zamfara gaba ɗaya miliyan 9 ne da dubu 11 wani abu a 2020. A 2021 sun kai miliyan 9 da 276,000. Wanda yake ko da aka bada wani adadin na yi lissafi bai yarda shi ba. Kana bincike a baka adadi, amma ka tsaya yi hukunci. Naga idan miliyan 9 ake da su, musibar ta auku Zamfara ta kashe mana mutane da hijirarsu da barin gari, raguwa za a yi.
Don in babu noma ya mutu. Don haka in Allah sai za ka bincike, ba za mu wuce miliyan 9 a Zamfara ba. To miliyan 9, muna da malamai 11,000 masu koyar da yaran. Yan makaranta ba samu adadin su ba. In kun raba, za ga cewa a gaggauta buɗe makarantu ya fi hikima ga Zamfara kan jahilci da jaye mu. Don malaman ma ba su kai ɗaya bisa tara na yawan jama'a ba. A ina kusa ga malamin kimiyya. To an ce ga malama, ga mutane su kai miliyan 9. Wanda ke adadin na buga ga takarda ta kamin kawo nan. Na kaddara in akwai miliyan 9 a Zamfara, to mu ga ɗaliban al'ada kowane wata sai na ƙara 80,000. An dalili misa nake ƙara shi? Saboda in ka ɗau na kiyasta ba zan faɗi na zo da gaskiya ka takardar na je tasha. To da malam da bani sai in gaida mutum mu gaisa ce ne wanda Allah malam ina neman da Allah mata nawa gari ka. Sai na gida mutum 37, cikin su bakwai ɗaya da mutum guda. Kowa daga bibi ce mu. Ka kenan dole a ƙarami wajen mutum 80 ko wata. Don mai mata uku bar sa aifa shekara guda. Ko? Kenan in ka duba yawan Zamfara, ka dubi Zamfara wale 50, za ka iske gaba ɗaya 40 duk suna da mata da ɗaya. 10 ɗaya ke ƙasa, wanda boko ya kashe sun ga hankuri da abin da Allah ya ba. Ka kenan wannan mu ci gaba? To, kaga wannan na nuna akwai buƙatar a jajirce wajen ilmantar da mata, mata suna ƙasa ƙwarai da ilimi. A jajirce wajen koyar 'yan ɗiyanmu boko, saboda sahe don aihuwarsu ake. Mu koma ga death rate na mutuwa. Na buga mamaru wani ɗan aji nan wani ke Primary Center, ya ce gaskiya ya baro a director, sai zai bani telefon ɗin wani. Don in za a faɗi harkar ilimi kakkai da kai da kai. Ina son ji mutum nawa ke mutuwa Zamfara misali. Zan gance shi yaya tahiyar take. Ya ce amma dai infant rate shi wannan suna tabbata mini wajen 20% ne. Ya ƙananan yara. Ka ke da duk wanda aka haihuwa Zamfara sai ka ɗaya da 20. Saboda suna haihuwa ba asibiti ba, wasu na haihuwa da matsaloli, wasu yara mutu. Duk da aka ciki, population Zamfara bai wuce miliyan 9. Kuma ma'ilmanta masu karantarwa ba su wuce gaba ɗaya 20,000. Don na gwamnati muna 11,000, na makarantun samu da komi ba wuce 20,000. To in ka ɗauki 20,000 da miliyan 9, ya za ka auna su? Akwai buƙatar ma'aikata. Don haka muna ba gwamnati shawara cewa Allah a gaggauta buɗe makarantun. Yan uwa, in muka dubi tsarin talauci da duk arewa ke fama da shi, ba Zamfara ɗaya ba, amma garuruwan da aka buga talauci jihohi akwai Sokoto, akwai Zamfara, akwai Bauchi. Ita Zamfara ita an da kashi 72 cikin 100. Amma ina magana ga abin da ya auku shekaran jiya. Saboda ana aiko min wannan data na aika mun ɗana, dama na aiko min ɗinsu, nika aika mun mutum biyu da har mai gwada wani sai ta tura musu don su aji. Ka aji wani rubutu amince da wani abu. Ga shekarar da na aika mai, Zamfara na kashi 72 cikin 100 na talakawa. Na iya rubuta abin da wannan ke nufi, amma zai muku bayanin da baki. Mutum ya tashi shi na talaka. An samu mai arziki guda cikin garin mai hali. An samu mutum 10. Amma ku 500 duk talaka kuke. Ko an buɗe makarantar kuɗi wurin nan mutum nawa ke ga ɗansa? Mutum ɗaya ko mutum biyu. Don haka ba wani shawara, lokaci ya yi na ta yi ƙoƙari ta buɗe su makarantu. In wanda ba ta buɗe ba gaba ɗaya, ‘ya'yanmu sun gama ilimi. Don wallahi yau in kun mai da kuɗin makaranta 2,000, wallahi babu ne makarantar. Ku ko sa a ce duk ɗan kowa ya 2,000 secondary school, wallahi ba ganin kowa. Don mi? Talauci ya yi muna yawa. Kun ba laifin gwamnatin ba ce. Don idan don gwamnatin ne, ai sai kowa zama tajiri. Yanayin ƙasarmu ne. Babu masana'antu. An wulaƙanta noma. Allah ya jarrabe mu da 'yan siyasa mayaudara, malamai makwaɗaita, talakawa na gayi. Ya za a yi a waye gari a ce gaba ɗaya za a zama lafiya? Don haka tashin tashina da muke ciki ta haifar da abubuwa da yawa. Na ɗai, ta sa an rufe mafi yawan makarantun ƙauye da abin ya shafa. Ta sa mafi yawan makarantun ƙauye sun koma sansanin 'yan ta'adda. Ta sa mafi yawan makarantun ƙauye sun koma sansanin 'yan gudun hijira.
Ta sa wasu makarantu sun koma sansanin kwari da kadangaru. Ta sa wasu makarantu sun koma sansanin ta'addanci na ake koyo yaranmu su shaye-shaye. Da haka hukumar sani cewa rufe makarantu ta yi bisa ƙa'ida ta yi shi, amma ga ɗan gyara ana yi mata. Da ko abu ya lalace, gara mu da hukuma mu haɗu gaba ɗaya mu gyara shi. Haka ake cewa mai shawara abinsa baya ɓaci, sai dai babu ni. To in ba ne asirin kuwa, ai cewa aka yi in jakin in raƙumin ka ɓaci, kana cikin duba, ka yi ƙoƙari ka liƙi akurki don ba zan ko aka da ƙasar ba. Kana barin akurki a ce aka ce akurki, ya za ka yi? Ko da shiga ciki? To ni na sai na shiga. Eh, ku zan lili kuwa. Wata shekara an gayyace ni in yi wata fefa Mina. Mina aka kai wani gari Mashegu. Ina zuwa na iske an buɗe stand ɗin ga yaja, stand ɗin ta ya karɓar salad, an kawo raƙumi an cuta shi. Na duba shi na ce amma iyayen musu yi tunani. Don da yawan ba ya kurki girma ba. Yau ga raƙumi an matsa ya shiga cikin tsaf. Kenan kai ɗan zamani yanzu yi raƙumi ka ɓata da Allah ka ga stand kana dubawa. A wuce dokar kai babu don dogon na gani ciki yana shiga ciki. Wato wani abin da kira shi ne in Allah baka shugabanci ka dinga sauraron mutane. Kaka daƙile kunninka, za ka ji abin zai amfani ka. A makomar ilimin zamani an ce in ɗan bisa bisa. A Zamfara muna jami'a guda tarayya, muna makarantar da horar da malamai guda babba ta tarayya, muna jami'a guda ta jiha, muna da school of nursing, wanda wanda suna neman ma'aikata ba 'yan Zamfara ɗaya ba. To idan tashin tashi na yawa, 'yan gida ma da wuya za su yi aiki, wani bako bai zuwa a bashi aiki ya aiki. Ka ke nan ƙarshen ta wuraren aiki za su makango ko kuma ya zama ta ƙarshen jami'o'in da tarayya su koma jami'o'in jiha, don duk wani bako bai shiga ciki. Ya za mu yi mu magance wannan matsalar? Alhali mun san makarantunmu babu tsaro. In mun kai 'ya'yanmu a sace su, ɗiya mata a musu fyaɗe, 'yan ƙananan yara akwai musu kushiri, malami a bashi kashi kuma a ce sai ya kawo kuɗin banza. Kuma yanzu kawo kuɗin wannan hukuma ba ta iya biya, don ita ta biya na malami ɗaya sai an kawo malami 100. Kuma ce ni ko kun ga hukuma yanzu an kama ni ta biya miliyan 100, an kama ni sai an kama 500. To ina kuɗin fansa? Ka ƙarshen ta babu tsaro a makarantunmu. Rashin tsaro kuwa wa ya kawo shi? Da ni da ku. Na ji ina karanta jarida sosai. A Weekly Trust ana interview da mai girma gwamnan jihar Zamfara. Ya ce an kama informant 'yan rahoto 2,000. A Weekly Trust a farkon page ya ce sun kama 'yan rahoto 2,000 a Zamfara. Wallahi 'yan uwa, ko America an samu 'yan rahoto 2,000 tana hacewa. Ɗan leƙen asiri 2,000. Wai an gane mata ɗan rahoto wanda zai zo da sunan MSS. Babban MSS ne, amma duk abin da kuka shi haɗa maƙiyan. Ba a gama da ku ba. To nan ɗan rahoto ke tsaya nan lara suka tsayawa ka wuce a ce wani ya wuce da mota. Ko ba ka ba ne? An waƙe su yanzu da waya ake amfani. A ta gida abinci an ka ɗauko mai kyau an baka dish mai na ƙwarai ka yi da kuɗi a buga waya ce ga nan ka yi. Ko yau na ɗan biya wani wuri nake tambayan Dr. Lawal Sa'adu ce in biya. Na je na iske ne an taru na gosi araba yadda su ba. A baba wani abin da na ce a kawo min kaza. Aka ɗan kawo na ce to akwai ina jin mura da Allah akwai jinja ne jinja aka ce akwai. Guda nan za a kawo ce a sai dai a bani guda in na dawo ko in ba da kuɗi don bari kuɗi nan ba. Don gani nuna gaba ɗaya na ce bari kuɗi. Shi mai abinci ya dube na dube shi. Ya ce amma na san malam babu komi. Ya kawo da aji mai bayan sun tafi da kuɗi na bashi. Don in na hidda kuɗi ki aljihu gani kila. Yau da su gani. Kenan babu tsaro. In ba tsaro haka iya. A haka in muka dubi mun ce Zamfara tana cikin wanda ke da matsalar talauci wanda ke da kashi 82.70. A'a, 82. A'a, ina zuwa. A'a, yanzu muna magana ne. A ina zuwa. Yanzu muna magana ne akan yawan mata waɗanda ba su makaranta a arewar Najeriya. Na kawo jihohi 10 don kar in kawo zama don ba da adalci ba. An gane ko? Sai kawo jihohi 10, amma na kawo Zamfara tana da kashi 82.70 ga matan da a out of school. An gane ko? Wanda ba su makaranta mata ke. Amma na akwai gyara ga adadin na aika ma Haruna, amma akwai gyara. Gyaran ko shine su a wajen su duk wanda ba dan boko ba out of school. Ni ko ban yarda ba, don da ajami aka karanta da uwaye ta kwale ne kenan. Yan UNICEF sun tai wani malamin, wani tsohon malamin suna Halil Binji, Allah ya gafarta masa. Suna tambayar sa yayi ina yayi ilimi, ya ce a jami'a koya mai. Suka ce a to ai bai iya rubuta da Turanci ko da Hausa? Ce ai da Hausa. To shi na alƙalin da yake Turanci yake hukunci, ya ce da ajami. Suka yi dariya. Ya ɗauko takarda rubuta, ya ce mata ne a kawo min kundin tsarin mulki maza maza. Da ajami ya ba su aka gida, sai ga littafi ya zo da shi. Da yake ɗaukar baturiya ta ce me ya rubuta? Sai mu bayan Turanci. Ya ce na ce a kawo min constitution maza maza. Ta ce me ake nufi da wannan? Ce shi ne nake son na miki abin da ake ce ma ilmi, abin da za a rubuta a karanta a fahimta. Ke yanzu a wurin mutane kike saboda Turanci kadai ki sani, amma na yi Turanci, na yi kuma na aika takarda an kawo min abu da gida. Don haka kan wannan ma UNESCO ta rubuta. Ali bin Yawo na magana suna 78, 79, sai ka UNESCO ta rubuta cewa abin da ake ce mai ilmi shine iya karatu da rubutu da kowane irin harshen duniya. To ya da Turanci ɗaya za ma kenan iyayenmu da suka iya boko a addinin harko kenan jahilai ne? Ka kenan ba jahilai ba ne. Ai Bible aka fara wasu da Hausa a jami 1807 ko aka wasu Bible da Hausa a jami. Don haka ni ina ganin matakin da za mu ɗauko, muna da ƙananan hukumomi 14 Zamfara, muna da manyan masarautu districts, muna da guda 230. Haka ne? Eh, 230 muke da. Ai 230 kana da mutum da aka yi. Sannan kuma muna da manyan sarakuna 17. Da haɗu ƙasa gaba ɗai sarki 47 akwai. Saboda da Zamfara. Don haka nan ke cewa an gama Hausa kullihin jama'a duk an zo. Kan wannan ga 47 duk sun zo. Ya ga ɗauki gauna 47 ne. Duk sai 47 yau gashi a kafar damuna 230. Ya ce mai duka ya hito da shi da suka tau. Kaji mai ilmanta. Wai ya ce an gama Hausa kan kullum jama'a duk an zo. Kan wannan ga 47 duk sun zo. Ya ce mai duka ya hito, mai duka. Ka ga yanzu nama ba Allah ka ce mai duka ya hito shi da suka tau. Allah na zuwa da katau. Ya gyara abi. Ya ce shi suka tau. Ka ga ya ga kenan ya mi ya warke. Shi ne amfanin malamai wurin karatu. An ce ina a gane malamin ƙwarai, aka ce malamin ƙwarai shine mai mai da sani ga masana. In an tambaye ce haka ne tusuwa sun ci. Na biyu shine kuma mai suka ce mai wasu bil istisna togewa. Ya ce duk duniyar ga in ba Allah ba da malamai, ai ka kasa mun ko ga ba duk duniyar ga ba in ba Allah ba da malamai. Don haka togewa na da cikin alamar ilimi. Allah sanin. A nan ina da ra'ayin cewa ya kamata a Zamfara a fara yekuwa ta gidauniyar ilimi wanda a tara kuɗi aƙalla wanda ya mata da yaran da aka raba karatu na tsawon shekara 10. Kuma wallahi ana yin Zamfara da 'yan siyasa da malaman addini da masu kuɗi da ni ko ina a gaito su a yi gidauniya a sa manyan Zamfara su kula da ita. A ce wannan kuɗi kawai aje don me? Don firamare su kawai, ilimin firamare kawai, a sayi tafai, a ɗauki malamai, a ai duk abin za a yi dai ɗiyanmu su fara wannan ilimin. Don an rasa primary school an rasa komai. A taƙaice na kawo shawarai sun kai 10, bari in wani biyu in bar malam sarauta saura da muku. Na ɗaya, na biyu, ya da kyau a ce duk wata makarantar da tashi tashi na tayar a Yi ƙoƙari a mai da makarantar local government headquarter. Yes, ko da su aka ne yayi. Idan cikin local government headquarter cikin garin nan, duk wata makarantar tashi a dawo da a mata da ko da so ɗaya a wata. Na uku, sahin malaman suka yi taya, sahin Kano na masu tudun ƙwarai wata digiri, a maido su aiki. Wallahi mutuwa kan kwa sai maido su. Yau mai digiri bai san bambancin West da East ba. Ku maido waɗannan tsahin Kano su nawa ne? A lokacin ma san ko guda 10 ba ku ɗaga ba, a maido su. Na uku, a yi ƙoƙarin duk wani bashi da gwamnati za ta bayar don tallafawa a fara ba malamai. Lallai a fara ba malamai. In bashin noma ne, in za a ba miliyan 5, headmaster a su. Kun yi haka, haka aka yi Brazil. Na shida, a tabbar duk wani malamin da bala'i ya kuma karantun da su, hukuma ta yi kamfen a saya musu babura da kekuna na zuwa su karantar da yara. Nawa zai ci? In za ki ba bai wuce babur 100 a ba malamai, nawa zai ci? A ba na malaman baburan. Ya da kyau kuma ta kula cewa ta maido da tsarin nan na yin gidan makaranta a makaranta. Ya zama ta akwai gidan makaranta a ƙauye inda malami zai zauna da shi da hakimin gari, shi da gida ne. Amma kana Gusau, kana kan zuwa kilomita 100, ya za ka samu zuwa? A matsayina na ES na Bunza Local Government, wai haka aka ce ni na ES yanzu. To amma kusan gwamnan mu ya jawo malaman jami'a biyu gaba ɗaya musu ES. Ya ce mu zo mu gyara da kanmu muna iya. Don ce a mai mu zo mu gyara. To a matsayin ya hunji wani abu a Kebbi na ɗan fara shi a ɗaukar mu kuma na ci nasara. A rage ba malamai bashin ƙarya. LEA ta ɗauki bashi ta ba malamai kuma ala suka malamai gane komai a cikinsa. A baka bashin 10,000 ko 30,000, ko a baka turmi 5,000 a karɓi 6,000 gare ka. Jama'a, an kashe karatu, an kashe ilimi. Don Allah, don Allah, don Allah, Malam Sanusi, ku yi tsaye a bar haka. Don wallahi wani malami za a sha shekara ɗaya bai karɓar albashi. Na yi kyau da ATM sun yi 40. Na cewa ne ina an kai cewa ina malaman ka na an karɓi bashi, dole a riƙe ATM ɗinsu. Kenan da ya ga alert zai zo ɗaya da kuɗin malami, ina malami zai karanta suwa? Kaga an samu mutuwa biyu, ga 'yan ta'adda su wani kantarwa, ga wani sabon ɗan ta'adda an su kuɗin malami. Ina son gwamnatin Zamfara ta dawo da scholarship. Duk inda ta Zamfara da jiya ba scholarship. Jama'a, wallahi in mun sani mun rasa komai. Musiba ta ci mu. Ku duk abin da malamin suke faɗa wata cewa yau an yi shekara nawa iyalin ba su karatu. A dawo da scholarship. Duk ɗan Zamfara in ɗan jiha ne dai, to inda zai makaranta a institution a ba shi scholarship. Jama'a, duk yadda an ka ɗebe shi yayi. Ka a ce wai ba a gwamnati ce in an ce ma ya kamata baka 10,000, to a baka 5,000 babu laifi. Yayi. A dawo da scholarship. Kun san malamai yanzu an ce mu dinga zuwa yawon biɗan kuɗi, ko kuma ka dinga zuwa yawon tallan ilimi in ba makaranta a jaka wani wuri. Akwai jiha mai suna Jigawa, an san da kuwa? Ina karantar da ɗalibai na ɗin kamar yadda wannan ajin, wallahi haka ajin yake duk gaba ɗaya guda mata ne, ko ina hijabi. Na yi shu, na dai kiri wani yaro, na ce mai da Allah ina tambayan ka, ya ce ni. Na ce makaho ne an ka ba hanjin jimina, rabo ne an ka ba shi, ya lalaba sosai, ce mai ido anya ko abin ko ana so ne, don ya ji yayi yawa kai malam. Ya ce mai ido anya ko abin ga na kowa na, ya ce a baban rabon ka na ce in a dai bincika. Na ga mata sun yi a university, an cika aji ko ina, in ga wata mai godani. Na ce shin wai ina ta mai kamatan ga wasu na Jigawa ne? Ya ce malam matan Jigawa ne. Ka in daga ku ce na kawo ma mai girma gwamnan jihar Zamfara rikici, ku haɗa mai, kuma Allah ya sa ji magana gare ni, kuma Allah ya kaddare yi ta. Ya ce min ai malam mu Jigawa duk mai karatu jami'an mu ta jiha in mace ce free take. Free. Eh, in dai sun lami ta karatu mace free, namiji kuma an dan jiha ne ya biya rabi. Jama'a, ba ci gaba ba? Haka ake son ilimi, ba don sa baka aiki ba, a dai samu ilimi. Jama'a, don Allah a gaya Matawalle magana ga kuma da hikima. Yan jarida Akwai matsala. In ci gaba? Ko ta? An ƙare. To, na san 'yan jarida akwai matsala. In kana bambancin siyasa da wani gwamna gwamna da ya jiya wani malamin jami'a fataki wancan jihar Zamfara akan walaƙin da kewa mutane, to ba haka. Sai an kara da don yau akwai bambancin siyasa. Eh, ai Allah wanda da wannan mutawalle akan walaƙanta ilimin mata a jihar Zamfara ba haka. Abinda muka ce Jigawa na kyauta, nan ma a yi ƙoƙari a yi. To, jama'a da ke a zan naɗe da cewa maganin ilimin jihar Zamfara ɗaya a ba scholarship ga ɗalibai. Na biyu, a ƙirƙiro da mata za su yi karatu kyauta. Na uku, 'yan jiha a raba musu kuɗi tsaka. Na huɗu, in zai yiwu a rage kashe kuɗin hukuma ko a ko ina a Zamfara, a mai da hankali ga ilimi. Don yanzu an cuta mai ilimi gaskiya, 'yan ta'adda sun cuta mai ilimi. Ko kuma kan ku ba a yi muku hanyoyi ba, ba a kawo muku ku ta faɗa a kai ilimin ake so. In babu ilimi an gama da mutane. In babu ilimi an gama da ƙasa. In babu ilimi an gama da duniya. An fahimce ni? Magabata suka ce, na naɗe, wai ilimi ke sa mahaukaci hankali. Ilimi ke sa mahaukaci hankali. Mai hankali kuma ya koma ni mahaukaci mai shi. Akwai wani mahaukaci, aka ce mahaukaci ne. Na rubuta. Ya rubuta ma wani aka ce mi na rubuta nan? Mi ya rubuta? Ma. Sai mahaukaci ya ce to a tada kanta sama. Ta koma mi? Ya ce a maishe da kudu. Ta koma mi? Three. Mahaukaci da ke yawo ta koma nan ya to kaga hankali daban, karatu daban. Kun ga ko kuran nan ya ce ma. To abin da nake so a fahimta a nan, jawabin da na ƙarshe, na saurari jawabin wani ɗan ta'adda nake son in san da na samu ɗalibi na min subscribe na karanta Bello Turji ya ce ya shekara 7 makarantar zaure shi na karatu. Eh, shi na karatu. Tun ɗan ta'adda na aika cewa ya shekara 7 a kenan ba jahili ne ba. Ke ga abin da nake son gane shi ne, ai ba karatu na rashin jahilci ba. Ai ka ɗauki bindiga kashe ɗan wani shi ne jahilci. Ai ka ɗauki bindiga ka iske da tsoho da yaro da babba da basarake talaka kai shi ne hauka. Wannan shi ya kamata a wannan lecture yau. Dole mu tuba, musamman mu yan rahoto. A biya ka kuɗi ka faɗi mutanen ƙauyen ku a zo a kama mutum waye ne. Jama'a ku tabbata, wallahi tallahi Alƙur'ani ya ce wanda ya kashe mutum da gangan Allah bai gafarta masa. Don haka da mai kisa da mai bar goma ya kisa duk sun yi kenan sun kashe mutum. Na ƙarshe bana ku yi haƙuri, hukuma ta dawo ga aikin kanta ba da minti ɗaya. Aikin na hukuma shine na ɗaya, hukuma ta kula da abin ga ya fi ƙarfinta, ba laifin da ba ne, laifin kowa mu ne. Yau babu wanda bai son zaman lafiya a ƙasar jiyarsa ko akwai shi ko wanda gwamnati son zaman lafiya. To na zama ɗan informant, kai wiwi ka sai zuwa, kai ko ƙwaya ka sai zuwa, kai ko kai musu baturi su caji, kai ko aikin ka kai musu abinci, ga mai ɗaukar karuwai shi kai musu. Ko ban gani cikin ɗabi'a ba. To shi kenan gaba ɗaya wanda Allah ya gaba ɗaya ka yi kwance gida kana kwance ka miƙa wai kwance ta kare ka, kai ba ka kare kanka. Ba ka wa ɗanka wa'azi ya bar shan wiwi, ba ka wa makwabcin ka wa'azi ya bar kai musu a kuɗi, ba ka wa ɗiyan wa'azi su bar ma karuwansu. Jama'a sai mun tashi tsaye, duk abin da kuka yaro ya yi faɗa mai hankali, faɗa mishi ake. Ba ni mantuwa kutu ne yana ta yi a hanya yana gana jaye, amma akwai wanda uba ne game ga kuturu yake ya ce kuturu ho, ba san ba ta kuturu, ya ce kuturu ho, sai kuturu dube shi ya ce yaro yaro, an ka ce mace faɗa mai hankali ko ba ka sani ba, ya ce amma wanda ya faɗa mai shi ta wuce wani mana shi ya za ka kama ya zo ba. Kenan ku sani duk abin da ka faɗa ma yaro ka yi jiya bai mantuwa. Saboda ka sa duk faɗa ma yaro ka alheri. In ka ta ka ce ma yaro kai Allah ka musa duk bala'in nan da ya tashi wannan gaba dai addu'a zai kama yi. Ina fatan duk mai tambaya ya tambayi Malam Sanusi. Alhamdulillah rabbil alamin.
Insha Allah.
Allahu Akbar.